An kama riƙaƙƙen ɗan Boko Haram da ya fara barazana a kudancin Najeriya. Jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi sharing saboda al'umma su san halin da ake ciki. Da ɗumi sa, an kama riƙaƙƙen ɗan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram da ya fara barazana a kudancin Najeriya. Hukumar NSCDC ce reshen jihar Ekiti ta cafke wani da ake zargin ɗan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram ne mai suna Isiya Jafaru, wanda aka fi sani da Nabida, a garin Ilaro. Rahotanni sun nuna cewa wanda ake zargin ya tsere ne daga yankin arewa maso gabas bayan farmakin da sojoji ke kaiwa kan 'yan ƙungiyar ta'addancin na Boko Haram. Hukumar NSCDC ta tabbatar da cewa za ta ba wa hukumar DSS wanda ake zargin don ci gaba da bincike mai zurfi da kuma hukunta shi. An kama wanda ake zargin ne a Ilaro Ekiti bayan jami'an NSCDC sun fara bincike akan halayensa masu ban tsoro da suka bayyana. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa mai magana da yawun hukumar NSCDC, wato SC Afolabi Tolulope, ya tabbatar da kama wannan ɗan ta'adda mai suna Nabida. NS Afolabi ya ce binciken farko ya nuna cewa Nabida babban mamba ne a ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram wanda ya koma garin Ilaro Ekiti bayan ya tsere daga arewa maso gabashin Najeriya. Kwamandan NSCDC na jihar Ekiti, Dr. Sosina Paul, ya bayyana cewa hukumar ta kafa ƙungiyar bincike da yaƙi da ta'addanci domin hana mayaƙan Boko Haram su sake turowa zuwa jihar.